أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sahihul Bukhari, wanda idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun shiga Kitabul Ahkam, a littafin da ke magana akan hukunce-hukunce, yadda za a yi hukunci, a ina za a yi hukunci, da yadda ya kamata a yi hukunci. Mun karanta Kitabul Hudud a baya can watannin baya, to yanzu kuma ana magana akan al-ahkam, hukunce-hukunce da alƙali zai yi, shugaba zai hukunci din. Suwa za a yi hukunci, a ina za a yi hukunci, ya ya kamata a yi hukunci. Wannan tsarin hukunce-hukuncen Allah subhanahu wataala shi ke tsarawa yadda ya kamata a yi shari'a, yadda za a yi hukunci kaza ko kuma aiki kaza, laifi kaza, hukuncinsa kaza, ko kuma abin da ya tabbata bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa hadisi kaza ya tabbata a littafi kaza ko a wuri kaza akan hukunci kaza. In ma ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kaza a mai kaza, ya zama hukunci. In ma ya zanto a aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gani an yi laifi kaza, ya yi hukunci kaza a aikatance, to sai ya zanto a aiki. Ko kuma a samu wasu ayyuka na magabata tun daga kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yadda, da sauran jagorori kan wata qadiyya, wani abu da ya faru, yaya aka yi, wani hukunci aka yi, da abin ya faru wani hukunci aka yi, me ya kamata, da abin ya faru me aka zartar a wannan hukunci. To da wannan abin ke tabbatuwa. Na ɗaya kenan. A sai Imam Bukhari ya faɗi wani babi, ya ce babu manustur iya ra'iyatan falam yansah, babun da ke magana akan wanda Allah ya bai shugabanci, matakin shugaban ƙasa ko gwamna ko kwamishina ko minista ko ciyaman ko mawaye, sarki, hakimi, dagaci, mai unguwa, limami, duk wanda Allah ya bai jagorancin al'umma wanda suke ƙarƙashinsa, a ƙarƙashin kulawarsa suke, sai bai kyautata wa al'umma ba, babu tausayi a mulkinsa, babu kyautatawa. In an ce nasiha a babin shugaba shine yadda zai kula da maslaha al'umma, lafiyarta, maslaharta, addininta, da duk wani abu da zai ba da kariya, to wajibi ne al'umma yi. In a shugaba yayi wa al'umma. Idan shugaba bai ba, Imam Bukhari bai ce komai ba, amma za mu gani hadisin ya ce duk wanda Allah ya bai shugabancin al'umma bai kyautata mata ba, bai tausaya mata ba, ba zai ji kamshin aljanna ba. Alama ce ke nuni idan ka ji kamshin abu akwai yiwuwar ka iya samun rabota da abu ta fuskar ɗanɗano ko kuma jin kamshin da zai wadatar da kai, ya gamsar da kai. Amma idan aka ce babu kamshin ma ba za ka ji ba, wannan ke nuna ba za ma ka shiga aljanna ba. Da haka duk shugaban da ya zama azzalimi, baya sauraron al'umma, baya kallon maslahata, baya duban duk wani abu da zai zo mata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba, ballantana ma ya shiga. Da haka sai ka ji kamshin abu, to baka ji kamshi ba, ballantana ka shiga. Duk wanda Allah ya bai shugabanci na al'umma ba tausayawa, ba kula da haƙƙinta, abin da ya ga dama a mulkinsa shi zai yi, ba wanda zai hana shi, ba wanda zai sa shi, to ba zai ji ƙanshin aljanna ba kowaye. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أبو الأشهب عن الحسن أن عبيد الله بن زياد عاد معقل ابن يسار، يجي دوبو معقل ابن يسار، يجي gaida shi fi mardihi alladhi mata fihi, a rashin lafiya a lokacin yana jinya, wata jinyar da ya rasu a cikin jinyar. Fa qala lahu Maqil, sai Maqil ya ce da shi, inni muhaddithuka hadithan sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zan zantar da kai wani hadisi da na ji daga bakin ma'aiki tsira da wancan Allah su kara tabbata a gare shi.
Amin.
Sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki yana cewa ma min abdin, babu wani bawa kowaye, istara'ahu Allahu ra'iya, da.
Da Allah zai ba shi shugabanci, Allah zai ba shi jagorancin al'umma. Falam yahudha bi nasihatin, bai kewaye ta da tausasawa ba, tausasawa, mutuntawa, girmamawa, bai kewaye ta da adalci ba, bai kewaye ta da tausayi ba, babu ruwansa da su, ko ma me za su yi su shiga halaka, wannan shi bai damai ba. Babu wanda zai wannan illa lam yajid ra'ihatal janna, face sai ya zanto ba zai ji kamshin aljanna ba. Amin. Duk wanda ya wannan ba shi ba aljanna, dan ba ma zai ji kamshin ta ba, ballantana ya shiga. Qala hadathana Ishaq ibn Mansur qala akhbarna Husayn al-Ju'fi qala za'ida dhakarahu an Hisham an al-Hasan qala ataina Maqil ibn Yasar, muka je wajen Maqil ibn Yasar za mu dubo shi, na'uduhu za mu gaishe shi. Fadakala alaina Ubaidullah, sai wani bawan Allah Ubaidullah sai ya shigo gurin mu. Fa qala lahu Maqil, sai Maqil ya ce da shi, uhaddithuka hadisan sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan zantar da kai wani hadisi sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da na ji daga bakin ma'aiki kira da mutum Allah subhanahu tabbata gare shi. Fa qala, ma'aiki ya ce, ma min wali, ba wani jagora, ba wani shugaba, yali ra'iya minal muslimina, da zai jagoranci nauyin al'umma a kansa, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, chairman ne, kwamishina ne, minista ne, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, ko ma waye, bai mutu, ya mutu a wannan yanayin yana zaluntar su, a lokacin shugaban su ne shi, yana mai zaluntar su, wa huwa ghashun lahum, yana mai haƙintar su, babu tausayawa, illa harrama Allahu alaihim janna, sai an haramta mishi, Allah ya haramta mishi ga aljanna. Kowa Allah ya kiyaye. Babu man shakka shakka Allahu alaihi, babu da ya zo wanda ya kuntata al'umma, ya takura al'umma, shi ma Allah ya tsananta mishi, Allah ya takura mishi. قال حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد عن الجريري عن طريق أبي تميمة قال شهدت صفوان، من جي من halarci Safwan, wa Jundaban, da shi da Jundub, wa ashabuhu, da sahabbansa, wa huwa yusi, muna zuwa sai muka samu da musu wasiya. Faqalu, sai suka ce, hal samita min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an? Ala ko ka wata magana daga bakin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam mai albarka, bakin sa mai daraja da albarka, ya faɗi wata magana? Qala samituhu yaqulu, na ji ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man samma'a samma'a Allahu bihi yawmal qiyama, wanda ya dan riya, wanda ya dan aji, wanda ya ba dan Allah ya abinsa ba, to Allah zai bai sakamako riyarsa ranar kiyama, ba kula daki. Qala wa man yushaqiq yashquqi la alayhi, wanda ya takura al'umma, Allah zai takura mashi yawmal qiyamati, ranar kiyama. Faqalu ausina, sai suka ce to mana wasiya mana. Faqala, sai ce, inna awwala ma yumtinu min insani batnuhu, farko in an saka mutum a kabari, abin da zai fara rubewa ya fara wari a jikinsa, cikinsa zai fara kumewa, sai ya rube, sai ya fara wari. Faman istata'a, da haka ne muku wasiya, duk wanda yake da iko, duk wanda zai iya, Allah ya kula illa tayyiban, kada ya ci sai halal, kada ya ci haramu, kada ya ci haramu. Duk wanda yake da iko ya ci halal, kada ya ci haram, to ya maza ya je ya ci halal, kada ya ci haram, fare fa ya aikata haka. Wa man istata'a alla yahula bainahu wa bainal jannati mi'a kaffin min damin ahraqahu falyaf'al. Wanda yake da iko, yake da dama, yake so kada ko da kwatankwacin tafin hannu na jini na wata al'umma ya hana shiga aljanna ta yadda ya zubar da jinin, to ya aikata haka. Ma'ana in kana da yadda za ka yi, kar ka zubar da jinin kowa, ko da kwatankwacin tafin hannu, cikin tafin hannu kar ka zubar. So wannan jinin da ka zubar zai shiga tsakaninka da shiga aljanna. Ba kawai jinin dan adam da ka zubar, ko da kwatankwacin tafin hannu. Haka sakaci ni shugaba, sakaci ni shugaba, ko kuma a'a wani koma waye, to duk wanda ya wannan. An fahimta? To shi duk wanda yake da iko kada ya je ya zubar da jini, ko shugaba ya sakaci wajen aje a zubar da jini, to ya yi iya yadda zai wajen kada ya zubar da jinin wani, don in ya zubar zai hana shiga aljanna. Babu alqada wal futiya fi tariq, wai babun da ya zo na za a iya alƙalanci ko ba da fatawa kana kan hanya. Wa qada Yahya bin Ya'mar fi tariq, Yahya bin Ya'mar yayi hukunci na kan hanya. Wa qada ash-Sha'bi ala babi dari, al-Imam Sha'bi yayi fatawa yana ƙofar gidansa.
An gane da kyau? Ibn Sa'ad ya wasala wannan athari da Imam Bukhari ya fitar da shi mu'allaqan a nan. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم ابن ابي الجعد قال حدثنا انس بن مالك رضي الله عنه قال: بينما انا والنبي صلى الله عليه وسلم خارجان من المسجد. وترانا ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna fita daga masallaci. Falakiyana rajulun, sai wani mutum ya dabu inda suddatil masjidi, daidai ƙofar masallaci da za a fito a fita. Faqala: ya rasulullah, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, mata sa'a, yaushe ne tashi alkiyama? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ce cewa da shi, ma a'adatta laha, me ka tarar da alkiyama kake tambaye shi za a yi? Ka kitsa mata ne, ka shirya mata? Fa ka anna rajulan istakana, sai mutumin yake ganin kamar yana jin yana da damar da zai iya faɗan abin da zai faɗa, yana da shi yana da so a faɗa mashi. Thumma qala: ya rasulullah, ma a'adattu laha kabira siyami. Mutumin ya ji nauyin kalmar, sai kuma yake so a gaya mu, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ni kam ban yi mata tattalin yawan azumi ba, wala salatin, ban mata tattalin yawan sallah ba, wala sadaqatin, ban mata tattalin sadaka ba, walakin uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala: anta ma'a man ahbabta, to kana tare da wanda kake so. Babu ma zukira anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakul lahu bawwab. Babu da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi da escort, bashi da bodyguard, bashi da wa eh wa masu gadi. An ce bashi da masu gadi, haka hadisi, haka babu ya faɗa, kuma za mu zo mu karanta. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثنا ثابت البناني قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول لامرأة من أهله، ya gaya wata mace cikin iyalinsa, ta'arifina fulanatan, ana an santa sunanta wance, ka san wance kuwa? Qala na'am, yake ce mata, kin san wance? Tace eh. Qala, sai ya ce, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra biha, wance ɗin nan wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce da gurinta, wa hiya tabaki inda qabrin, tana kuka a wajen wani kabari. Faqala ittaqillaha wasbiri, sai mai ke ce, baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri mana. Faqalat ilayka ni, tace ba ruwanka da ni, fa innaka kilun min musibati, domin kai ka kuɓuta ba ka samu fitina ba, a jarrabe ka da abin da ya same ni ba ne ba. Qala fajawazaha, sai mai ke ƙetare ci gaba da tafiya, wa madha, ya shuɗe, wa marra, fa marra biha rajul, sai wani mutum ya zo wuce ta gurinta. Fa qala: ma kana laki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da ita, ala eh manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga miki ku da zuciya. Qala: ma arabtu, tace au ma'aikin Allah ne, to ai ni ban gane shi ba. Qala: innahu la rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ai ku dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ake ga mai magana. Faja'at ila babihi, sai ta zo ƙofar gidansa, falam tajid alaihi bawaban, bata samu mishi mai gadi ba. Faqalat: ya rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, wallahi ma arabtuka, wallahi ban gane ko ban san kai ba ne ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam: inna sabra inda awwali sadamati. A ai babu komai ni ta ɓangare na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai ladan haƙuri ana samun shi ne a lokacin da musiba ta buge ka bugun farko, aka baka haƙuri ka hakura to lokacin. Babu alhakim ya hukumu bil qatl ala man wajaba alaihi dun al Imam alladhi fawqahu. Wai baban da ya zo na deputy governor ko vice za su iya zartar da hukunci ga wanda hukuncin kisa ya hau kansa, ko da gwamna bai sa hannu ba ko shugaban kasa. قال حدثنا محمد بن خالد الزهري قال حدثنا الأنصاري محمد بن عبد الله قال حدثني أبي عن ثمامة عن أنس بن مالك قال إن قيس بن سعد كان يكون بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. كن باهم الله sunansa Sa'ad ya kasance yana tafiya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzilin sahibi shura'i. To kaji kuma yanzu yana tafiya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ɗan sanda escort mai kawar da hanya, min al-amiri, a matsayin wanda yake kamar ɗan sanda ga gwamnati ko shugaban ƙasa wanda suke wucewa. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن قرة بن خالد قال حدثني حميد بن هلال قال حدثنا أبو بردة عن أبي موسى أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه وأتبعه بمعاذ.
قال حدثني عبد الله بن صباح قال حدثنا محبوب بن الحسن قال حدثنا خالد عن حميد بن هلال عن ابي برده عن ابي موسى ان رجلا، to ga hadisin guda ɗaya ne sai ya raba shi gida biyu. Wani mutum ne aslama, ya musulunta, summa tahawwala, sai kuma ya kuma bai hudi yayi ridda ke. Fa ta Mu'az bin Jabal. To lokacin Abu Musa shine gwamna, sai aka aika Mu'az a matsayin deputy gwamna ya je. To yana zuwa, wa huwa inda Abi Musa, sai ga mutum an ɗaure shi, an sa mai hanko, an ɗaure shi a jikin sarƙoƙi a wajen Abi Musa, gurin gwamna. Fa qala ma li haza? Yace a kanka daɗe gwamna, me kuma wannan ne aka ɗaure shi? Qala aslama summa tahawwala, ai ya musulunta ne sannan ya zo ya zama bai hude ya yi ridda. Qala la ajlis, ya ce ba zan zauna ba hatta aqtulahu, har sai na kashe shi. Qada'u Allah wa rasulihi, qada'u Allah wa rasulihi, wannan hukuncin Allah ne, hukuncin manzon Allah. Da haka kaga duki ya bi ya zartar da hukunci. Babu hal yaqdi al-qadi aw yufti wa huwa ghadban, ko babu ne zo na alƙali zai iya hukunci yana cikin fushi, dan sabace ya hukunci, ko kuma malami ya ba da fatawa yana cikin fushi. To bari mu gani. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الملك بن عمير سمعت عبد الرحمن بن أبي بكر قال كتب أبو بكر إلى ابنه، أبو بكر يا رب تكدازو أتانسا، وكان بسجستان، إلى سجستان، بألا تقضي بين اثنين وأنت غضبان، cewa kada kai hukunci tsakanin mutum biyu kana cikin fushi. Fa inni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, dan ku ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaqdiyanna hakamun bayna ithnaini wa huwa ghadban, kada wani mai hukunci ya hukunci tsakanin mutane guda biyu alhalin yana cikin fushi. Wannan hadisi me yayi? Hani ya hana ko shike. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يزو جماعة صلى الله عليه وسلم، فقال يا رسول الله، سيتي يا مايك الله، إني والله لا أتأخر عن الصلاة الغداة، إيه والله ban cika zuwa sallar asuba ba, ina zama ina jinkirta sallar asuba min ajali fulanin, ba dan komai ba saboda wani, mimma yuqilu bina, saboda yadda yake tsawaita mana, fiha, a cikin sallar, sai ya dage karatu ya tsawaita. Qala fama ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qattu ashadda ghadaban fi mau'izati minhu yawma idhin. Ai kuni ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, yayi tsananin fushi, tsananin fushi ya kai fushi da ya hukunci a da ya fushi irin wannan fushin na wannan rana ba. Ma'aiki daga ransa ya ɓaci ya fushi. Thumma qala, sai ma'aiki ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munafirina, a cikin ku akwai masu kore mutane, akwai masu kore mutane daga rahmar Allah, daga ibada. Fa ayyukum ma salla bin nas, duk wanda zai jagoranci mutane musu sallah, falyujiz, ya takaita mana. Fa inna fihimul kabira, ai a cikin su akwai wanda yake ya ja shekaru, babba ne shi, ya tsufa, wa da'ifa, akwai mai rauni, wa dal hajati, akwai wanda yana cikin buƙata ne, sai aka tsaye da sallah ya tsaya yi sallah, ba wai dai a tsawaita ba. Dan me za a tsawaita? To nan kuma hadisi me yake nufi? Me yake nuni? Na?
Fushin ne amma kuma
A'a, ba ai ka tabbata ba ka mazan kure ai ka mazan kai.
Malam, fushi.
Me yake tabbatarwa?
Fushi ne.
Yana tabbatar da ma'aikin sansanin yayi wani hukunci a cikin mai fushi. To in na kawo wanda biyu sai ka kare.
Allah ya ƙara lafiya.
قال حدثنا محمد بن أبي يعقوب الكرماني قال حدثنا حسان بن إبراهيم قال حدثنا يونس قال حدثنا محمود قال أخبرني سالم أن عبد الله بن عمر أخبره أنه طلق امرأته وهي حائض. أي وانا حديث ne ma'ruf ko. Fa zakara Umar lin Nabi sallallahu alaihi wasallam fatagayyaza alaihi. To shine tagayyaza, ba yake sai ko su sani shi a kansa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ثم قال ليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيد فتطهر، فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها. To ya za a yi yanzu? Me za a ɗauka? Eh? A cikin hadisin wanne za a ɗauka ya hukunci shi? Kowanne. Idan babu alƙalanci ne, Sai a ɗauki na farko, kada alƙali ya zauna a kotu cikin bishiyar hukunci. Amma in wani hukunci ne da bai kai kotu ba, za ka iya yin sa a nan take, sai kai hukuncin amin a cikin fushi saboda yanayin faɗan da za su ko? Na?
Amma fa
A yi mana. Na?
An faɗaɗar da mai zafi ma ya
Eh, wanda ba kotu ba. Yawwa. Babu marra'a lil qadi an yahkuma bi ilmihi fi amrin nasi. To, wai babun da ya zo bai tona hadisan da kyau. Babun da ya zo na marra'a lil qadi, wanda yake ganin alƙali an ya qadiya bi ilmihi, zai hukunci da ilimin sa ne fi amrin nasi, a cikin al'amarin mutane. Idza lam yakifi zunun az-zunun, in bai jin tsoron zato, in dai ba wani zato da yake yi akan cewa an yi rashin adalci to yayi wa tuma, ko kuma in akwai zargi. Kamar qala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Hind, ku zima ya kafi ki, ki ɗebi dukiyar abin da zai ishe ki na ce banan gida wa waladaki ƴaƴanki bil ma'ruf da kyautatawa. Wa zalika idza kana amran mashhuran, in wannan ya zanto al'amari ne abin sani, kamar kuɗin cefane, kamar abincin safe ko na rana, ko dan an ƙara wanda za a ci kenan, amma ba a rufe ba dukiyar mutane ko. To sai shi ne sai kawo hadisin, ya kawo shi mu'allakan, gashi zai kawo shi musunan kuma da mun karanta shi a baya. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت جاءت هند تازو بنت عقبة بن ربيعة فقالت يا رسول الله، تتي يا مايك الله، ما كان على ظهر الأرض أهل كباء أحب إلي أن يذلوا من أهل كبائك. دا kenan ya ce da babu gidan da take so ya kaskanci ya shiga yanayi irin sai ta faɗa. وما أصبح اليوم على ظهر الأرض أهل كباء أحب إلي أن يئذوا من أهل كبائك. Amma yau na musulunta, yanzu ni musulma ce. A duk duniya babu wani gida da nake son masu gidan da 'yan gidan su samu ɗaukaka, gidan ya ɗaukaka irin gidanku ya ma'aikin Allah. A wancan hadisi sai ma'aiki ce ni ma haka. Sun makala ta ce inna Abu Sufyan, ma'aiki kara fa na kawo. Abu Sufyan rajulun mustikun, mutum ne mai riƙe dukiyarsa, mai riƙe, mai matsolo, mai riƙe kuɗi. Fa hal alayya min harajin, aiki hala ina da laifi an ud'ima min alladhi lahu iyana iyaluna, in dan ɗiba dan ciyar da iyalin mu cikin dukiyar? Qala laha la haraja alayki, ma yake ce babu laifi a gare ki, an tudi imihim, ki ciyar da su min ma'rufin da kyautatawa. An gane da kyau? To, bari ku ji wani. Babu shahadati alal qatil makatumi. Wai babin da ya zo idan aka kawo wai shaidar gwamna ko kotu ko wani guri, idan aka yi rubutu aka yi stamp, aka yi stamping, to wannan stamp din shaida ne na aima wannan hukunci. Aka ce ga takarda daga ina, daga office din kaza, an yi signing, an yi stamp, shikenan rubutu da stamp da signing alama, wai shi ma wannan wai zai iya zama shaida. Kun ga musulunci tuntune koyar. An gane da kyau? Kaka ɗauka sai yanzu, tunda idan kai rubutu aka yi signing aka yi stamp, in dai an san wannan stamp na wani signing ɗin nashi ne, wai wannan takarda ta isa ta zama shaida? Ya kuka shiru? Ta isa? Wa ma yajuzu min zalika, da kuma shin me yake halatta na daga yin shaida wanda za a iya shaida ba shaida irin wanda kai sani ta dan adam ba. Wa ma yadhiqu alayhi, da wanda zai kuntatu. Wa kitabul Hakim ila amilihi wal qadi ila al qadi, da kuma bayanin idan alƙali ya rubuta takarda zuwa alƙali ko gwamna zuwa gwamna ko wani zuwa wani, hukunci ya kai. Wa qala ba'd an-nas, wasu malamai suka ce kitabul Hakim jaiz, idan gwamna ya rubuta takarda zuwa wani guri wannan ta isa shaida, illa bil hudud, sai a hadi ne kawai. Thumma qala in kana al-qatlu kada'an fa huwa jaiz, idan kisa na kuskure ne aka rubuta wannan takardar yayi, li'anna hadha malun bi za'mihi wa inna ma sara malan ba'da an sabata al-qatl. Wannan falkada'u wal amru wahid. To amma kuma wannan magana da wata Abu Hanifa ce, kun san dama Imam Bukhari na kawo ta ne a sigar mi bai yi da magana tunda akwai taka da warwara. Kuskure da ganganci ɗaya ne. To kaga wannan ai akwai taka da warwara. Wa qad kataba Umar ila amili fil Jarud, Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa zuwa gwamnoninsa a Jarud. Abin nufi ya halatta kenan in gwamna ya rubuta takarda ta zama shaida, shine magana. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz fi sinni usirat, Umar dan Abdul Aziz ya rubuta takarda game da wasu haƙora da aka zuba wata mata ko wani mutum. Wa qala Ibrahim, Ibrahim ya ce kitabul qadi ila al qadi jaiz. Idan alƙali ya rubuta takarda zuwa alƙali cewa ga shari'a, dama ka san za a daga shari'a ai akwai me rekod na shari'a wancan kotu.
Idza Arafa al-kitaba wal katama, in dai an san sign ɗinsa, an san rubutunsa, kuma an san tambare. Wa kana Sha'bi yujizu al-kitab al-maktub. Sha'bi ya ce in dai an kawo takardar da aka yi stamping, to ya halatta wannan stamping. Bima fihi min al-qadi, in dai daga alƙali ya zo kuma an san daga wajen wanda ya zo. Wa yawa an Ibn Umar nahaw. Wa qala Muawiyah bin Abd al-Karim al-Thaqafi: shahidtu Abd al-Malik bin Ya'la, naje wajen Abd al-Malik bin Ya'la qadi al-Basra, yana alƙalanci a Basra, wa Iyas bin Muawiya wal Hasan wa Sumama ibn Abdullah bin Anas wa Bilal ibn Abi Burda wa Abdullah bin Buraidah al-Aslami wa Amir bin Abdullah wa Abbad bin Mansur yujuzani kutubul qudati bi ghairi ma'qul min ash-shuhud. Dukkan sun halarta idan alƙali ko gwamna ko sarki ya tura takarda kuma ta su ce da gurin su ne, ya halatta a zartar da hukunci da wani shaida ba tare da wasu sun halarci gurin su ce eh mun gani ba. Fa in qala alladhi ji'a alaihi bil kitab innahu zurun, idan kuma kai da aka ba da shaida za a ba hukunci sai ka ce kai baka yadda ba, wannan ƙarya aka yi ma. Qila lahu idha fanta bis makhraja min dhalik, sai a ce shikenan ka je ka nemi mafita. Wa awwal man sa'ala ala kitab al-qadi al-bayyinati Ibn Abi Layla. Ibn Abi Layla shine wanda an kawo stamp na takarda ya ce amma bai yadda ba sai an kawo shaida. Wa Sawar bin Abdullah. Wa qala lana Abu Nu'aym qala hadathana Ubaydullah bin Muhriz: ji'tu bi kitab min Musa bin Anas qadi al-Basra wa aqamtu indahu al-bayyinata annani inda fulanin kaza. Na kawo wasiƙa, na kawo ƙara wajen alƙali wani, na kawo hujja cewa ina bin wani kaza kuma ga hujjata. Wa huwa bil Kufa, yana Kufa. Wajitu bihi al-Qasim bin Abdurrahman fa ajazahu. Sai nazo da wannan bawan Allah nace ga shaida ta. Da ya faɗa sai zartar da hukunci. Wa kariha al-Hasan wa Abu Fulana an yashhada ala wasiyatin ata ya'lam ma fiha. Amma waɗannan manyan malamai sun karhanta a ba da shi in wasiya ce, dan wasiya za a iya canzawa in dai ba an san hannun wanda ya rubuta din ba. Li'annahu la yadri la'alla fiha jawran, domin ba sani ba kila ciki akwai zalunci. Wa qad kataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila ahli Kaibara, amma ga ma'aiki ya rubuta, bi ma'ana ya ba da umarni, ba ga ma'aiki ai ba rubuta. Ya ba da umarni an rubuta zuwa mutanen Khaibar. Me ya ce da su? Imma an tadu sahibakum wa imma an tu'zi bi harbin, ko dai ku bai shi dan uwanku ko kuma ana maku shela za a yaƙe ku. Qala haddathani Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shu'ba qala sami'tu Qatada an Anas bin Malik qala lamma arada an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yaktuba ila Rum, lokacin da maki sallallahu alaihi wasallam zai rubuta wasiƙa zuwa Rumawa, qalu suka ce innahu la yaqra'una kitaban illa maktuban, ai kuma su mutane ne ba sa karanta takarda sai an yi stamp, sai an yi sign. Fatta kaza Nabi sallallahu alaihi wasallam katama min fidatin, sai ma yake saka mai zobe na azurfa wanda aka rubuta Muhammadur Rasulullah. Ka anni anzuru ila wabisihi wa naqshuhu Muhammadur Rasulullah, kamar ina kallon hasken kallin farin zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannunsa mai albarka, an rubuta sunansa mai daraja. Babu mata yastawjibu ar-rajulu al-qada, wai babun da ya zo na yaushe mutum ya cancanta ya zama alƙali, yaushe ne ya zama wajibcin mutum ya zama alƙali. Wa qala al-Hasan: akada Allahu ala al-hukami alla yattabi al-hawa. Al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce Allah ya riƙa alƙawari da alƙalai kada su san zuciya, wala yakshawun nasa, kada su ji tsoron mutane, wala yashtaru bi ayati samanan qalila. Thumma qara'a: ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadid bima nasu yawm al hisab. Wa qara: inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawni wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun bima stuhfizu istudiku min kitabillah. Wa qara'a: wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil ardi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamna Sulaiman wa kullan atina hukman wa ilma.
Ba to kaga ai inda mutum zai cancanta ya zama shugaba, Annabi Dauda annabin Allah ne, yana hukunci. To da aka yi hukunci kan waɗannan wanda muka karanta shi a bayan kuma ta kitabun tafsir, wanda suka zo suna mai bayani akan yarinya, wannan tana da ƴa, wannan tana da ƴa, ƴaƴa guda biyu, suna kiwo, kura sun je fita shakata, kura ta zo cinye ɗan ɗaya, ɗaya ta ce ɗanki ne, ɗaya ta ce a ɗanki ne, kuma ta mun karanta sa ba. To ilhamar da Allah ya kisa Annabi Suleiman a lokacin ya zama mai ya zama alƙali. So da yayi hukuncin da baya hukuncin mahaifinsa. Yaushe ne mutum yake zama ya zama alƙali? In ya cika sharuɗan alƙalanci. An gane? Babu rizqi al-hukami wal amilina alaiha. Wai babun da ya zo na albashi ko allowances da ake bawa, allowance da ake bawa alƙalai da amilina. Akwai magana fasara wancan magana. Kai ma sai ka ce dan goro kuma. Wa kana shurayhul qadi ya'khudhu al-qada'i ajrun. To shurayhul qadi yana cewa a biya shi din zai alƙalanci, yana an san kyauta. Wa qala Aisha ya'kulu al-wasiyu bi qadri ummalati. Wasi idan kai gwamna ne zaka ɗauka akwai albashinka. Haka duk alƙali, shi yasa ake so a samu baitul mali dan alƙa biyan alƙali. Idan ana biyan sa to ba zai ci rashawa ba, in dai an kiyaye ko an yi adalci to ba zai ci rashawa ba. Qala akhbarna Abu Yaman wa akala Abubakar wa Umar. Sai na Bakar ya ci, sai na Umar ya ci. Ma'ana in kai alƙalanci an biya ka ya halatta. An gane? Wannan ma shi zai fi zama daidai kai adalci. In ba haka ba kana fama da talauci, kai ma ka san me zai faru. Za a iya samun cin hanci. Amma an wadata ka da albashi. Yasa alƙalai da ma'aikatan lafiya da malamai su uku da 'yan doka su uku ko? Alƙalai, ma'aikatan lafiya biyu, malamai, jami'an tsaro, waɗannan su ya kamata albashinsu ya fi na kowa, ba 'yan siyasa ba. In waɗannan albashinsu ya fi na kowa, komai zai tafi daidai. Ba haka ba ne? Akwai jayayya a ciki? To. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني السائب ابن يزيد ابن أخت النمر أن حويبة ابن عبد العزى أخبره أن عبد الله ابن السعدي أخبره أنه قدم على عمر في خلافته. يا جوج سيدنا عمر لوكشينا خليفة. فقال له عمر، سيدنا عمر، ألم أحدث أنك تلي من أعمال الناس أعمالا فإذا أريد أمالة كرهتها. Ba kai ne aka ba labari ba cewa kana raba gwamnoni hukunci hukunce hukunce, kuma in an biya su sai ka ga baka so a anshi kuɗin da aka ba su, kana kin a ba su. Fa qultu bala, nace ni ne ai ganin nake aka ba su kamar haramun. Fa qala Umaru, sai na wani ce wa ma turidu ila zalika, to hakan da kai me kake nufi? Qultu inna li afrasan wa a'buda wa ana bi khairi. Abin da yasa bana karɓa su ba nake hana su, ina da dawakan da nake hawa, ina da dukiya, ina da abinci da zanci, ina cikin wadata, alhamdulillah. Wa urida an takuna umalati sadaqatan al muslimina, albashi na da yake bani ni bana ci, sai in bawa shi, sai in bani shi sadaka ga musulmai, su ma haka nake su kawai. Fa qala Umar, sai na wani ce la tafa al a ko ka kowa wadata, ai aiki kai ka biya kaka aikata haka. Fa inni kuntu aradtu alladhi aradta, ni ma da irin aqida ta kenan, irin manufa ta kenan, na nufaci abin da ka nufata. Fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudini al-ata, amma ma aiki sai da kuɗi sai bani. Fa qulu, sai in ce aihi afqara ilayhi minni, ma'aikin Allah ba wanda ya fi buƙata, ma'aiki bai san akwai wanda ya fi buƙata ba ya baka. Sai in ce ya ma'aikin Allah a ba wanda ya fi ni buƙata. Hatta a'dani marratan, wata rana ma'aiki ya bani ma da dukiya. Fa qultu aihi afqara ilayhi minni, nace ya ma'aikin Allah ba wanda ya fi wadata. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce kuzuhu, ka ansa, fatamawwalu, ka je ka juya shi, wa tasaddaq bihi, ko ki sadaka da shi. Fama ja'aka min hadhal mali, duk abin da ya zo maka na wannan dukiya na kuɗi baka tambaya ba aka ɗauka aka baka, wa anta ghairu mushrifin, ba kana mai kwaɗayi da maula ba, wala sa'ilin, ba kana mai roƙo ba, fa kuzu, ka karɓa. Wa illa In ba haka ba, fala tutubu nafsaka, kanka biyar da kanka ranka wajen kwaɗayin kuɗin mutane. Wa an Zuhri qala haddathani Salim ibn Abdullah anna Abdullah bin Umar qala sami'tu Umar ibn Khattab yaqulu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'tini al-ata fa qultu a'tihi afqar ilayhi minni hatta a'tani marra malan fa qultu a'tihi man huwa afqaru ilayhi minni fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam خذوه فتمول وتصدق به فما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذوه وما لا فلا تتبعه نفسك. Babu man kaza wala ana fi masjid. Wai babun da ya zo na wanda yayi hukunci a masallaci kuma yasa aka yi li'ani a masallaci, wai hukuncin su yayi. Wala ana Umar inda minbarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya sa wanda za su yi mula'ana. Li'ani shine tsinene ne da yake tsakanin miji da mata. Mun karanta cikin kitabun talaq, kitab a baya ko kitabun nikah mun karanta shi. To mahallin shahid a nan sai da Umar ya sa an yi aina a masallaci a mun bar manzon Allah. Wa qada Shuraih wa Sha'bi wa Yahya bin Ya'mar fil masjid, waɗannan manyan bayin Allah sun yi hukunci a masallaci. Wa qada Marwan ala Zaid bin Sabit bil yamini inda minbar. Lokacin da za a sa ya rantse sai aka shi yasa kuke gani a alƙalanmu idan za a yi rantsuwa sai a kai ka a masallacin Juma'a ko daidai mun bari sai a buɗe Alƙur'ani sai a ce ka dafa. Idan ka dafa sai a ce ka rantse. Ba dan komai ba saboda wannan asali ya samu ana tunatar da kai mun bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi'ar ne, an gane cikin shi'ar. Wa kana al-Hasan wa Zurarah bin Awfa yaqdiyan bil rahabati, su kuma suna yin hukunci a rahaba. Rahaba shi ne farfajiyar masallaci, kharijan min al-masjid, wajen masallaci kenan, haraba masallaci suna yin hukunci a nan. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال قال الزهري عن سهل بن سعد قال شهدت متلائنين وأنا ابن 15 سنة وفرق بينهما. من كانت شبابا. قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا ابن شهاب عن سالم أخي بني سائلة أن رجلا من الأنصار، wani mutum cikin mutanen Madina, ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ara'aita rajulan wajada ma amra'atihi rajulan ayaqtuluhu fa tala'ana fil masjid wa ana shahidu. Babu man hakam fil masjid hatta idza ata ala haddin amara an yukhraja min al masjid fa yuqam. Wai babu da ya zo na wanda ya hukunci a masallaci sai da aka zo za a yi hukuncin sai ce a fita da shi zuwa guri kaza a mai hukunci. Ma'ana an yi hukunci a masallaci, zartar da hukuncin kuma a wani guri daban. An kuma zartar da hukunci, an yi hukunci kuma an zartar a ina? A masallaci. Wa qala Umar akrijahu min al-masjid wa yuzkaru an Ali nahwu. Qala hadathana Yahya bin Bukhair قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن ابي سلمة وسعيد بن مسيب عن ابي هريرة قال اتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci sai ya zo gurinsa. Fanadahu, sai ya kira ma'aikin Allah. Fa qala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inni zanaitu, na yi zina. Ba a rada anhu, sai ma'aiki ya kawo da kai. Falamma shahida ala nafsi, da ya shaida wa kansa arba'an sau huɗu, qala abika junu, mun karanta a baya. Ita huɗu ko kana da rashin hankali, kana taba hankali ne, kana da matsala? Qala la, ya ce a. Qala idhabu bihi farjumu, kaga ma shayi, ku tafi da shi guri kaza ku je shi. Wa qala ibn Shihab akhbarani man sami'a Jabir bin Abdullah qala kuntu fi man rajamahu bil musalla, ina cikin wanda suka je shi. Wa rawahu Yunus wa Ma'mar wa Ibn Jurayj an Zuhri an Abi Salama an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi rajul. Babu mau'izatil imami lil kusumi, babu da ya zo na shugaba zai wa waɗanda suke husuma wa'azi cewa ku ji tsoron Allah, kabba wanda yake tunanin ne mai hukunci ko da shi ne mara gaskiya ya ci bilis. Qala haddathana Abdullah bin Maslama An Malikin an Ibn Shihab an Abi an Zainab bint Abi Salama an Ummi Salama radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bai ke ce inna ma ana basharun, ni dan adam ne, wa innakum taktasimuna ilayya, ku kuma kuna zuwa kuna husuma a gurina, wala a kuna wannan abin nan jayayya kenan da husuma a gurina, wala alla ba'dukum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'di, ta iya ya fi ɗaya ƙarfin hujja, amma kuma bai iya bayani ba, ɗayan kun ba shi da hujja mai ƙarfi amma ya iya bayani. Fa haka zai ala na hayin ma asmu, ni kuma sai in hukunci gwargwadon yadda na ji, gwargwadon yadda na fahimci maganar ku. Fa man qadaytu lahu min haqqi akihi shay'an, duk wanda ne mai hukunci da haƙƙin dan uwansa na bashi, fala ya akuzu, ya ji tsoron Allah kada ya ɗauka, kada ya kama wannan. Fa inna ma aqta'a lahu qita'atan minan nari, na bashi yankin wuta na azaba, dan haka wuta na bashi. Babu shahadatu takunu inda al-hakimi fi wilayati al-qada aw qabla zalika lil kasmi. To wai babun da ya zo na alƙali ne, shi mutum ne alƙali, yana da shaidar wani abu da ya faru, shin zai yi hukunci da wannan shaidar tashi kasance wasu alƙali lokacin da yake alƙalancin, ko a'a in ma ba lokacin da yake alƙalanci ba ne zai hukunci kasance shi alƙali ne? An gane da kyau? Shi alƙali ne kuma shi ne shaida, to zai hukunci da wannan a lokacin da yake yanke hukunci, ko ba a kan karagar kotu ya zauna ba zai iya hukunci. Qala sharihul qadi wa sa'altu insanu ash-shahadata, na tambayi wani mutum ya zo ya bani shaida. Fa qala i'til amira ata ashhada laka, ka je wajen sarki wani ko gwamna wani ya ba da shaida, ya maka shaida. Wa qala Ikrima qala Umar li Abdurrahman bin Auf law ra'aita rajulan ala haddi zina, ya ce da zan ga wani mutum ya aikata laifi na haddin zina aw sariqatin ko sata, wa anta aminu kana shugaba. Fa qala shahid shahadatuka shahadatu rajulin min almuslimin, ya ce a shaidaka ai shaida wani ɗaya ce cikin musulmi, da haka zaka ba da shaida ba. Qala sadaqta, ya ce kai gaskiya ka, shi zai ba da shaida kuma shi zai hukunci. Qala Umar laula an yaqula an-nasu zada Umar fi kitabillahi la katabtu ayatul rajul bi yadi. Saboda shi sai na Umar kaga me yake nufi, ya san aya. Me dalilin kawo wannan? Dalilin kawo wannan, sai na Umar ya san akwai ayatul rajul ko da dai an shafe ta. Wa aqarra Ma'iz inda Nabi sallallahu alaihi wasallam bi zina arba'a fa amara bi rajuli. Kuma Ma'iz da ya zo ya faɗa yayi so kuma yake ce a jibi shi. Bai shaidar? Ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine shaida, saboda ya faɗa ma'aiki ya yarda. Da haka tunda ya yarda ya ce a jibi shi, waye shaidar ka? A ikirari yayi ma'aiki ne shaidar. Ai alƙali kenan, kaga alƙalin yayi shaida kuma ya hukunci. An gane? ولم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أشهد من حضره, kun bai a ce ma'aiki ya ce ku wanda kuke nan gurin ku zama shaida, a'a shi kadai aka gayawa, shi kadai ku yi hukunci, ko da ba shi ne hukunci. Wa qala Hamad idza qarra marratan inda al-hakim rujima, wa qala al-hakim arba'an. Qala hadathana Qutayba qala hadathana Lays bin Sa'd an Yahya an Umar bin Kathir an Abi Muhammad mawla Abi Qatada anna Abu Qatada qala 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Hunayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi mun karanta shi a baya sau da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Hunayn ya ce man lahu bayyinatun ala qatilin, waye yake da shaida akan wani makashi da aka kashe, qatalahu da ya kashe, falahu salabahu, duk kayan sa nashi ne. Fa qumtu li altamisa bayyana, sai na shi Abu Qatada ya ce sai na tashi dan nemo shaida ala qatili kan cewa na kashe wani kafiri, kuma kafirin nan yana da kaya masu tsada a cikinsa. Kuma ta hadisi falam ara ahadan yashhadu li, ni kuma ga wanda zai bani shaida ba. Fajalastu, sai na zauna, thumma badali, sai ya bayyana gare ni ya kamata ka neman shaida. Fa zakartu amrahu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na je na ga ma'aikin ce ma'aikin Allah, ni ba ko wani mutum kafiri ni na kashe shi, kuma yana da kaya na alatu na kayan kariya masu tsada kaza da kaza da kaza, amma ba wanda yake shaida ta. Fa qala rajulun min julasa'i, sai wani mutum cikin mazauna ya ce silahu hadha al-qatil alladhi yazkuru indi, silken mutumin da aka kashe, wanda bawan Allah ne yake cewa kashe yana guri na kaji ba wanda ya kisa daga wanda ya kaya. Qala fa ardihi minhu, ma'aikin Allah ni mun yi mun yadda sa ya dan ban mun su, wallahi ina so shi ne na ɗauka.
Faqala Abubakar, sai na Bakar, kaga hukunci. Sai na Bakar kafin ma yake magana, sai na Bakar ya maza magana ya ce kalla, a'a wallahi la yudihi as usaybiga min Quraish wa yaɗu asadan min qusay min qusdillahi. Ba yadda za a bawa, to ya za a ce waɗanda ba jarumai ba ya fi daɗi ko akan a fasara ta a ma'anarta. Ba za a ba waɗanda ba jarumai ba, alhalin ga zakuna cikin zakokin Allah. Abu Katada shi ne zakin da ya aikin, a zo a ba wani wanda ba wani jarumi ba, wanda yake yuqatilu anillahi wa rasulihi, yana yaki dan Allah da maki. Kana fa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa addahu ilayya, shi ma yake cikin ɗauki kashi ba shi. Fa ishtaraitu minhu qirafan, sai naje na sai wani katan fili. Fa kana awwalu mali ta'akkaltu, farkon dukiyar da na rabauta nake juya ta kenan da na samu. Qala Abdullahi an laysi fa qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa addahu ilayya. Wa qala ahlul Hijaz, mutanen Hijaz suka ce alhakimu la yaqdi bi ilmihi shahida bi dhalika fi wilati. Kaji wai alƙali ba zai hukunci da iliminsa ba in ya sani, aw qablaha, gabanin alƙalancin ko bayan alƙalancin. Walau aqarra kasmuhu kasmun indahu la akhar bi haqqin fi majlis al-qada fa innahu la yaqdi alayhi. Ko da wanda yake hukuma ya ce ranka da ai kai ma shaida ne a gaban ka ya faru lokacin ba baka nan gurin, to wai ba zai hukunci shi. Fi qawli ba'dihim, a magana wasu su kaga wannan magana tana da rauni ke. Hatta yad'u bi shahad, hatta yad'u bi shahidaini, sai ya kira shaidai guda biyu. Fa yuhdiruhuma, ya halartar da su iqrarahu, sun tabbatar da iqrarin wancan mutumi, sannan sai a yi hukunci. Wa qala ba'du ahli iraq, wasu cikin malaman Iraq suka ce ma sami'a awra aw fi majlis al-qada'i qadabi, ai abin da alƙali ya ji ko ya gani a inda yake alƙalanci, ya za kotu ne sai alƙali ya ga wani ya maru wani, shikenan dama nan gurin hukunci ya ji ko ya gani zai hukunci a gurin. Li'annahu mu'tamadun, haka ne ko ba haka ne? Haka ne. Wa ma kana fi ghairihi lam yaqdi illa bi shahidaini. Amma idan ba a kotu ba ne, akan hanyar unguwarsu ne, ya tashi daga alƙalanci sai ga an yi mari, to wai shaidarsa ba zai yi ba, dole sai an kawo shaidai guda biyu. Wa qala al-akharun, wasu suka ce a'a, minhu, cikin suka ce bal yaqdi bihi, zai hukunci da shi. Ko a ina alƙali ya ga abu to zai hukunci. Me yasa? Li'annahu mu'taman, domin shi alƙali ai amintacce ne, an amince mai yana alƙalanci, da haka can ma da kawo ai amince mai akai, da haka nan ma zai wala haka ne.
وإنما يراد.
Wa inna ma yuradu min ash-shahadati ma'rifatu al-haqqi, da ba abin da yake nufi daga shaida wanda ya san gaskiya, alƙali ko shine baban masana gaskiya. Fa ilmu aksar min ash-shahadati, ai ilmin sa ma ya fi shaidu. Wa qala ba'dhum yaqdi bi ilmihi fil amwali, suka ce wasu malamai suka ce a'a zai hukunci a dukiyarsa, wala yaqdi fi ghairi, a dukiyar mutane, amma ba zai hukunci akan abin da ba dukiya ba. Wa qala al-Qasim la yanbaghi lil Hakim an yumdiya qada'a bi ilmihi duna ilmu ghairi, wai bai dace alƙali ya hukunci da ilimin sa kadai da ya gani ba, ba tare da wani ba. Ma anna ilmuhu aksar min shahadati ghairi, tare da cewa ilimin sa ya fi shaidar wani sa. Walakin fihi ta'arudan lituhma, domin amma a cikin nan akwai kauda kai gaban tuhuma, gaban zargi. In aka yi haka za a ce to ba zargi, in ba haka ba za a ce a alƙali shi tsara abin da li nafsi inda almuslimi wajen musulmi iqaqan lahum fi dhunun, kuma dan a tsamar da su daga auka cikin zargi. Wa qad kariha annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake zargi, fa qala inna ma hiya safiya, ga inna ma hiya safiya. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله القويسي قال حدثنا ابراهيم بن سالم عن ابن شهاب عن علي بن حسين ان النبي صلى الله عليه وسلم اتته سفيه بنت حيي. وانا حديث منكر داشكو. فلما رجعت ان لك معها فمر به رجلان من الانصار. ما يجي يا zo yayi gina itikafi na nasibiya ta kawai ziyara masallaci, ya zo zai taka mata, zai mata rakiya, sai ga mutane guda biyu sun gan shi da ita suna tsaye. Fada ahuma, sai ta kai zo, ni ne wani, ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiya ce matata. Fa qala inna ma hiya Safiyatu. Qala subhanallahi, suka ce subhanallahi, ma kin Allah, ai ba za mu duba abin nan ba. Subhanallahi. Qala inna shaytana yajri min ibni adam majra dam, shaytan yana gudana cikin dan adam ba gudanar jini. Babu amril wali idza tawajjaha amiraini ila mawdin an yatawadda'a wa la yata'asa. Babu da ya zo idan gwamna zai aika alƙalai ko.
Ko chief judge ko gidan dikadi idan zai aika alƙalai ya musu wa'azi cewa ku sauƙaƙa kan ku tsananta. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا العقدي قال حدثنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة قال سمعت أبي قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم أبي ومعاذ بن جبل إلى اليمن. ما يكي أيكي أبو موسى الأشعري da Mu'az zuwa Yaman. Faqala sai mai ke ce yassira wala tu'assira. Ku sauƙaƙa kan ku tsananta. Bashira wala haka ne wa bashira wala tunafira. Bishara kada ku kore mutane. Wa tawada'a ku nemi ai muku da'a akan daidai. Faqala wa Musa innahu yusnau bi ardina albitau. Sai ya ce a garin mu ana yin bitau, bitau wani irin nau'in tsiri ne. Faqala kullu muskirin haram, ba yake ce duk abin da yake zai iya sa maye to haram. Wa qala Nadar wa Abu Dawud wa Yazid bin Harun wa Waki'un an Shu'ba an Sa'id bin Abi Burda an Abi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka babu ijabatul Hakim da'awa, babu ne zo wai idan aka gayyaci alƙali aka gayyace shi to zai amsa inda aka gayyace shi din. Wa qad ajaba Uthman ibn Affan abdan lil Mughira ibn Shu'ba. Sayyidina Usman yana gwamna amma wani bawa ya gayyace shi cin abinci yake kuma. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني منصور عن ابي وائل عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال hukul awaniya, warware wuyan bayi, bawa da Allah ya ce fakku raqaba, bawan da yake ƙarƙashin wani ku warware shi, ma'ana ku yanta shi. Wa ajibu da'i, kuma ku amsa kiran wanda ya gayyace ku. Babu hadayar umari, babu da ya zo na cin hancin da ake bawa ma'aikata. Qala haddathana Ali bin Abdullah ana hadisi muka da kula satin da ya wuce. قال حدثنا سفيان عن الزهري أنه سمع عروة أخبره أبو حميد الساعدي قال استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجل من بني أسد يقول له يقال له ابن اللتبية. Manzon Allah sallallahu alaihi ya sa wani mutum da ake ce mishi Ibn Lutubiya ɗan kabilar Banu Sa'ad ya aika shi wakilcin an so zakka. Zauna. Daga wadatarwa. Ala sadaqatin wajen karɓar sadaka. Falamma qadima qala haza lakum wa haza uhdiya li. Da ya zo sai ya ce ma idan Allah wannan naku wannan kuma ɓangare na ne ƙasar ta ina ne. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qama nabi sallallahu alaihi wasallam al minbari, sai ma yake miƙe akan minbarin sa mai albarka. Qala Sufyan aidan fasa ila minbara wa hamidallahu asna alai ya hau minbari gode Allah ya yi Allah. Kuma qala ma balu amilin na ba'asuhu fa ya'ti yaqulu, wanda yake samun wasu gwamnoni ne ko wasu kwamishinoni ne da za mu yi musu kwamishinoni mu aike su sai su zo su ce haza laka wa haza li, wannan naka ne wannan kuma namu ne. Fa hal la jalasa fi baiti abihi wa ummihi, ya hana mutum ya zauna ɗakin mahaifinsa ko ɗakin mahaifinsa, fa yanzura ayuhdiya lahu, ya duba ya ga za a bashi kyauta amla ko ba za a bashi ba. Wallazi nafsi biyadihi law la ya'ti bi shay'in illa ja'a yawm al-qiyamati yahmiluhu ala raqabati. Na rantsi da wanda raina ke hannunsa, babu wanda zai ci cin hanci ba ce wannan cin hancin da ya ci sai ya zo da shi ranar kiyama. In kana ba'iran ɗan raƙumi ne lahu ruwa yana kukan raƙuma, aw bakaratan ko saniya laha kuwar tana kukan shanu, aw shatan ko tinkiya ko akuya ta'iru tana kukan dabbobi. Summa rafa'a yadayhi atara aina ubratai ibdai, sai ma yake daga hannuwansa masu albarka har sai da muka ga hasken mamata su mai albarka. Ala hal ballastu thalatha, ma yake faɗa su. Babu istiqda'il mawali wa isti'mali, babu da ya zo na za a iya neman bawa ya zama malami ko ya zama alƙali ko ya zama mai karanta zuwa. قال حدثنا عثمان بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا ابن جريج أن نافعا أخبره أن ابن عمر رضي الله عنه أخبره قال كان سالم مولى أبي حذيفة، سالم مولى أبي حذيفة يؤم المهاجرين الأولين، شيني باوا amma kuma yana jagorantar al-muhajirin wal awwalin. Wa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam fi masjid Quba, yana jagoranta hatta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jagoranci a masjid Quba. Fihim Abubakar wa Umar wa Abu Salama wa Zaid wa Amir bin Rabi'a. An gani? Kenan zai iya bi Eh?
Za a iya ɗora shi a
Za a iya ɗora shi. Bawa ne, amma kuma ya jagoranci waɗanda suke shugabanni, akwai wanda su fi shi daraja ko su fi shi kima ko.